بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد. السلام عليكم. Mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaban Sautin Sakina Holistic Healing, cibiyar da ta shahara akan magunguna na Musulunci da na gargajiya a mahanga na zamani. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, lokaci bayan lokaci mukan gabatar da wasu garaɓasa. Garaɓasan ba komai ba ne, muna alhamdulillahi da na'urar da muke gwada mutane, wato don mu gano me ke damun mutum. Sanin cuta a rabin magani. Daga cikin abin da ya sa mutane suke tsawon jiya ba su warke ba, saboda galibi ba a gane abin da yake damun mutane. Amma alhamdulillah, Allah cikin hikimarsa ya ba mu ikon mallakan wannan na'ura wanda ake amfani da ita don gano cuta da abin da yake damun mara lafiya. Wannan na'ura, kamar yadda kuke ganin ta, ita ce ake ce ma IRIS. Wannan na'ura tana amfani da brain cells, wato ƙwayoyin halittar da suke ƙwaƙwalwa, ta gano cutar da yake damun mara lafiya. Daga cikin abin da take ganowa, misali, idan mutum ya daɗe yana fama da ciwon kai, magani an sha, an sha, an sha, ba a warke ba, tana ganowa da izinin Allah. Dan akwai dalilan ciwon kan suna da yawa. Daga ciki akwai migraine, ciwo ne mai zaman kanshi. In akwai atherosclerosis, tushewan jijiyoyi, idan akwai cholesterol ya yawa a jikin mutum, da kuma rashin bacci ko matsala na iska, wannan ba sai an sa na'ura ba za a gano, muna ganowa. Cututtukan da suka shafi ciki zuwa ƙirji, wani lokacin ana cewa ulcer ne, amma ba ulcer ba ne. Albarkacin amfani da wannan na'urar mai albarka, mun gano cewa akwai matsaloli wani lokaci na 'ya'yan hanji, wato hanji, ƙananan hanji, manyan hanji, mahaɗin da yake tsakanin ciki da hanji, shi kanshi cikin, akwai cututtuka mabambanta da suke kama da ulcer amma ba ulcer ba ne, duk da yake akan samu ulcer wasu lokutan. To muna ganowa. Ina ciwon baya da ƙafafuwa wanda yake sai dai a sha pain reliever, an sha maganin, an sha maganin, ba a warke ba. Da izinin Allah muna amfani da wannan na'ura mai albarka, ga ta nan, insha Allahu za mu gane me yake damun mara lafiya. Ina matsaloli da suka shafi mara na mata? Wani lokaci mata sukan fama da matsala na al'ada, ko dai kafin al'ada ko lokacin al'ada ko bayan al'ada, mara ta yi ta ciwo. To wannan na'ura ba ta tsaya a bayanan da na yi a baya ba, takan leƙa har cikin mara na mata ta gano me ke faruwa a maran nan. Shin matsala ne na ovarian cyst, inda ake ƙyanƙyasan ƙwai, ko ko a'a, in an ƙyanƙyasa ƙwai ɗin ne zai biyo ta wato fallopian tube, sai a samu blockage, wato ya toshe, wanda ake ce mai salpingitis kenan da Turanci. Ko ko a'a, akwai matsala ne na endometriosis wanda yake faruwa kamar dabbara dabbara ne jajja-jajja a cikin mahaifa. Ko ko a'a, fibroids ne wanda yake shi ya fi shahara. Ko ko kumburi ne na da ake ce ma cervicitis da Turanci, kumburin wuyan mahaifa. Bacin azabtar da mace da wannan ababe suke yi, wannan cututtuka suke yi, sukan hana haihuwa. To idan ma hana haihuwa ne, in mun bincika mukan gano dalilin da yasa ba a ɗauki ciki ba. Amfanin wannan na'ura yana nan da yawa barkatai. Ciki na kumbura ya cushe, a yi bayan gida da ƙyar, sai a ce basir ne. Wani lokacin ba basir ba ne, akwai wani ciwo da ake ce ma calculary cholecystitis, shi yake damun mare lafiya. Wani lokaci a cikin kuma akan samu matsala na gallbladder wanda ke ba a damu da shi ba sosai. Idan mutum yana yawan fitsari, musamman wanda yake kore ko rawaya rawaya, to lallai gallbladder ɗin ba ta aiki yadda ya kamata. Wato ciwo, cututtukan da take ganowa suna nan barkatai. Idan baya ne yake ciwo, a tsaya da ƙyar, a yi sallah da ƙyar, tafiya da ƙyar, ciwon ya sauka daga baya ya kama ƙafafuwa. To in ma ya zama na cewa Akwai osteoporosis, wato rauni na ƙashi, ko kuma akwai osteoporosis ɗin gami da sciatica, wato daga sciatic nerve daga baya yake farawa ya gangara har ƙafa, to akan samu matsala, ko matsala ne na neuralgia. Ga sanan dai cututtukan bila adadin. Mukan caji kuɗi mai kauri kafin mu gabatar da wannan abun. In mutum ya biyo mu inda muke ko ya kira mu muka je inda yake, to insha Allahu akwai kuɗi mai kauri da zai biya. Amma albarkacin wata na Ramadana, wannan gwaji za mu gabatar da shi kyauta ne insha Allahu. Wajajen da muke sa ran za a gabatar da wannan gwajin, na farko a cikin akwai cikin garin Abuja, Amak kenan, wala Allah a Zone 6, ko irin su Life Camp, ko irin su Garki. Mutum dai ya tuntuɓe mu, idan ya tuntuɓe mu insha Allahu zai ji, sai gaya mana inda yake, sai mu gaya mai mafi kusa inda za mu yi da lokacin da za mu yi, saboda ya zo ya halarci mu. Kuma mata da maza ne gwajin nan za mu yi. Muna sa ran za mu gabatar a Kubwa, muna sa ran za mu gabatar a Karu, muna sa ran za mu gabatar a wala Allah Jukwai, muna sa ran za mu gabatar wala Allah a Nyanya Maraba. Abin da ya fi buƙata, in kana buƙata ya fi kamata kawai ka tuntube mu a 08034599766 ko ta hanyar chatting ɗin mu a WhatsApp kai tsaye. Shi kenan, ina muku fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya, Allah kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Dan uwanku a musulunci Suleiman Abdulkarim. Assalamu alaikum